Kawai nan fita zan yi. Yanzu nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wai kai wani irin mutum ne kai mai sa baka da haƙuri ne?
Wai kai dan Allah dan Annabi, wai kai ina ruwanka ne wai? Alhaji. Dan Allah dan Annabi Alhaji, ai haƙuri a damun da kuɗaɗen nan da yana ya baka. Dan Allah kuɗin marayu ne. A taimaka a damun da su, ya banni da marayu wallahi a cikin gida, na rasa yadda zan yi da su.
Kana da inda za ka yi. Me yasa kai ni kotu? Ina ka samu kuɗin ɗaukar lauya? Eh?
Ni dai dan Allah ai haƙuri a damun da kuɗaɗen nan.
Kai ka san ina za ka yi da su. Ka tashi ka ban guri. Ka tashi ka ban guri jama'a.
Kai ban da abunka, Alhaji ya ci kuɗin masallaci ma balantane wasu kuɗin marayu.
Ya zo wani kyamarre da shi. Kamar ɗan fulanin biri. Eh, kawai ya zai kawai nan. Ka tashi ka ban guri na jama'a. In ba alƙur'ani zan kira kare ya cije ka. Kyamararren banza, kyamararren wofi.
Allah taimake ka Alhaji. Sai haƙuri, ba inda za a yi da kai.
A.
Rijiya gaba dubu, ko ya baka ya ba wa Allah.
Mahadi mai dogon zamani.
Gaya musu. Aikin banza ake ya zo diya dame ni. Marayu, to ni aka ba marayu?
Wallahi sai dai sai dai a yi haƙuri da kai Alhaji.
Eh? Eh? Ya zo wani kyamararre bai san inda ya kai ni kotu.
Ina ya zai da kai.
Eh?
An buga da kai an kasa wallahi.
Ni na ci sai abin da za ka yi kai. Na ɗan uwanka ne na cinye. Ba zan ba da ba. Eh? Za ka ba mutane guri.
Akwai Allah, ai za ka ga sakamako.
A to ana fi ka sani akwai Allah. Wuta ka ba mu guri. Yanzu kare zai cije ka. In ba yanzu zan kira ma kare.
Haba malam. Yaya kai kaɗai kana tafiya magidancin mutum kana kuka akan hanya? In ma rasuwa aka ma ka yi haƙuri mana.
Ai dole ne in yi kuka. Yayana ya mutu ya bar kuɗi a gurin aminin shi Alhaji na Rabi. Ya ban mun marayu. Na je gun shi yanzu haka na ce dan Allah cikin kuɗin da ya ban mai ko kaɗan ne ya bani in samu in dinga ciyar da marayun nan. Ya wulaƙanta ni. Shi mun ɗauka ƙara mun kai kotu, ya yi winning ɗina a kotu, ya ce duk lauyan da zan ɗauka in je in ɗauka.
Kai, wane shi? Haka yake faɗa? To ka gaya mai ƙarya yake yi. Alhaji na Rabi bai haɗu da lauya baban lauyoyi ba. Muhammadu Sani Katu Endunusa lauya baban lauyoyi. Kai, Muhammadu Sani Katu Endunusa shine fa Senior Advocate of Nigerian San. San irin wannan irin sa Alhaji Rabi suke nema. Ina gaya ma lauya ne da yake tabbatar da adalci. Muhammadu Sani Katu Endunusa San lauya ne wanda yake kwato ma wanda aka zalunta hakin shi. Muhammadu Sani Katu Endunusa San lauya ne wanda yake tabbatar da adalci a inda aka yi rashin adalci. Muhammadu Sani Katu Endunusa San lauya ne mai ladabtar da masu kuɗin da ba su da adalci. Muhammadu Sani Katu Endunusa San lauya ne da yake ladabtar da shugabannin da ba su da adalci. Lauya ne mai ladabtar da duk wani talaka azzalumi wanda yake tabbatar da adalci a inda aka yi rashin adalci. Kai kana ina? Muhammadu Sani Katu Endunusa bacin babban lauya ne, lauya mai ladabtar da marasa adalci. Ina tabbatar ma Muhammadu Sani Katu Endunusa San zai kwato ma hakinka. Kai barin gaya ma, shi fa Muhammadu Sani Katu Endunusa San saboda adalcin shi ma aka ɗauki sarauta aka bashi. Ai bacin lauya ne San, kuma bayan haka basarake ne. Muhammadu Sani Katu ai aminin Jarma ne. Ka san duk wanda za a ga suna tafiya da Jarma to masu adalci ne, domin Jarma mai adalci ne, Jarma mai son ya ga ayi adalci ne, Jarma mai son ya ga an yi taimako ne. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, zan ma hanya gurin Muhammadu Sani Katu Endunusa San domin kuwa a kwato ma hakinka.
To ni yanzu gashi ni ban san ka ba, baka san ni ba, kuma kana neman ka taimake ni. Yanzu dan Allah yanda ban da koman nan, ya za a yi ne ka haɗa ni da wannan lauya?
Ka kwantar da hankalinka. Muhammadu Sani Katu San lauya ne mai taimako. Saboda haka ba wai sai kai mai kuɗi ba ne, domin mutumin da jiha ma yake kwato mata hakinta, balle kai talaka na jiha. Saboda haka
Na Rabi ya shiga uku.
Kwantar da hankalinka, Abul Hikima. Ina me ya sunanka?
Muhammad Abdullahi Shattima Abul Hikima.
Abul Hikima. To kayi hikima da ka taho kana kuka har Allah ya haɗa ni da kai. Zo mu je.
Su yau talakawa babu mai yanci, shikenan ta faru ta ƙare.
Wani ƙato ba, wai ya zo bara yake yi.
Kai da girman ka ba za ka je ka nemi sana'a ba?
Malam, in ba za ka bani ba, kaka hana a bani.
Sai ka dinga ɗaukan kankara da Allah.
A kai da kai kamar mai ɗaukan kankare.
A haba da Allah, ni in ina ƙato kamar kai dutse zan dinga fasawa.
Kai, Allah ka wuce ka tafi.
Za ka san
Allah ka wuce ka tafi.
Kai, gaskiya wato Allah ya saka wa Alhaji Muhammad Sani ɗan Durusa.
Sadaka fi sabilillah, da Allah ta maka yunwa nake ji. Wannan wanda ya sha rage ne. Sadaka fi sabilillah, da Allah ta maka yunwa nake ji.
Baka gane shi bane? A'a, dakata dakata. Ai Alhaji na Rabi kenan ai.
Sadaka fi sabilillah.
Allah, Alhaji na Rabi kenan ai.
Sadaka fi sabilillah. Alko amma karya ba, yunwa nake ji.
Kaga dai yadda dai cin haƙin marayu yake. Ban taɓa sanin cewa ma duk dukiyar da ke hannunsa na yayana bane sai da na haɗu da Muhammad Sani Katu ɗan Dunusa San.
Ka sani cewa cin hakkin maraya ba abu ne mai kyau ba. To kaga ka haɗu da irin su Muhammadu Sani Katu ɗan Dunusa San, lauya baban lauyoyi.
Daman ka ta ka da ni.
Ƙwarai kuwa.
Ai ko ya iya kai. A taimaka mana sadaka.
A taimaka ma, ka wuce ka ba mutane guri a nan gurin. Naira ba za a baka ba.
Ai in mutum ya ma ba za dai a bashi a cikin kuɗin marayu ba. Amma in mutum ya ma rashin adalci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka saka mishi da Duk wanda ce kuma ya ce fi sabilillahi, za a bashi ne saboda Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, dakata dakata, ba wannan za a bashi ba. Eh, wannan za a bashi, wannan ta ishe shi. Eh, wannan ta ishe shi.
Ba ta kaɗan, ba ta yawa.
Kuma dan manzon Allah kai.
Kwarai kuwa.
Ai ba zan raina ba. Allah shi karɓa. Allah biya buƙata.
Shikenan ta faru ta ƙare, shikenan ta.